Turƙashi yadda wasu fusatattun mata kenan a jihar Adamawa suka fito zanga-zangar lumana. Zanga-zangar dai ta zo ne ƙasa da kwanakai 2 ko 3 domin gudanar da sabon zaɓen da aka mai da shi inconclusive. Matan kuma sun fito daga ɓangaren jam'iyyar PDP ne mai mulkin jihar, wato ɓangaren Binani, wato ɓangaren wato Fintiri. Ita kuma Binani ita ce ta jam'iyyar APC kuma wacce take adawa da wannan gwamnati ta PDP. Kuma an ba kuma ta ba dai a zaɓen farko Fintirin ya ba Aishatu Binani ƙuri'a sama da 20,000, wanda ya kamata a ce an kammala wancan zaɓe kuma an faɗi sakamakon zaɓen, sai dai aka mai da zaɓen inconclusive a dalilin wasu mazaɓu da aka ce an samu hayaniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma ya ce siyasar jihar Adamawa ta ɗauki zafi da kuma yanayi wanda mutane ke ganin cewa wani sabon al'amari na ka iya faruwa a jihar ta Adamawa. Duba da yadda ake ganin mace ce ta farko da ta fito takarar gwamna a jihar kuma take bugawa da gwamna mai ci a jam'iyyar wato adawa, kuma ake ganin ta iya ka da shi, inda ake ma tsammanin cewa ba dan wannan inconclusive ba, wato waccan mazaɓa da aka kawo ta ƙarshe Aishatu Binanin ta jam'iyyar APC ka iya samun nasara, inda kuma wasu a gefe ke zargin wato gwamnatin tarayya da yunƙurin kayar da gwamna mai ci ɗin Binani, wato gwamna mai ci Fintiri. Wannan dalilin ma ya saka wato matan jam'iyyar PDP suka yi gangami kuma suka ziyarci wato ofishin INEC da ke jihar ta Adamawa, ba dan dai komai ba sai dan nuna ɓacin ransu dangane da wancan san kai da suke ganin ana neman nunawa. Wasu dai na bayyana cewa Aishatun Binanin gwamnatin tarayya na son ta ga ta kama wannan jiha, duba da yadda jam'iyyar APC a wannan lokacin ta rasa state guda 10, wanda za a iya cewa APC ta rasa waɗannan gwamnoni, kuma ana sa ran wato ta fi jin haushin faduwar zaɓe a irin jihar Kano, kuma ga jihar Adamawa ma tana neman rasa ta. Duk da yake dai Adamawa dama ba jam'iyyar APC ke mulki ba, amma tana son ta ɗauki fansa akan sauran state ɗin da ta rasa, musamman ma Aisha Binanin ana ganin tana tare da wasu manya-manyan jigajigai na jam'iyyar ta APC, inda wasu ke zargin cewa ai kawai ana so a bata wannan zaɓe dalilin da yasa aka mai da shi inconclusive. Ko lokacin da dai aka mai da zaɓen inconclusive, Aisha Binanin ita ce ta farko da ta fara yabawa hukumar zaɓen cewa hukumar zaɓen ta yi duk abin da ya kamata. Sai dai kuma malamai da dama sun soki wannan takara ta Aisha Binani, musamman ma ɓangaren addinin musulunci, cewa bai halatta mace ba ta fito ta jagorancin al'umma, musamman ma a ce matsayin gwamna. Duk da yake dai ba shine karan farko da Binanin ta riƙe wani mukami ba, kasancewar ta a yanzu haka ma sanata ce, sai dai kuma ana ganin matuƙar ta ci wannan gwamna to mata sun fara wato shiga siyasa gadan-gadan kenan.